Barka da zuwa tashan Tumbin Giwa. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyi masu daɗi, ilmantarwa da nishaɗantarwa.
Kuma lallai abin da ya faɗa na da dama daga cikin sakacin shugabanninmu, wannan kan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, su tuna za a tambaye su wato yadda suka gudanar da mulki ranar tashin kiyama. Kuma akwai wata addu'a da manzon Allah ya mai zafi game da shugabanni. Ya ɗaga hannu a ɗakin Ummu na Aisha, ya ce: "Ya Ubangiji, dukkan wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya shugabance su, in ya yi musu sauƙi sun ji daɗin gudanar da mulkinsa, bai zalunce su ba, ya Ubangiji ka sauƙaƙa masa, ka sauƙaƙa masa, ka sauƙaƙa masa." Sannan kuma ya ce: "Ya Ubangiji, dukkan wanda ya shugabanci al'ummata kuma ya jefa su cikin kunci, cikin halin kakanika yi," ya ce, "ya Ubangiji ka kuntata masa, ka kuntata masa, ka kuntata masa." Kaga wannan addu'a ce mai tsanani, manzon Allah ya riga ya yi ta ga shugabanni. Dan haka wannan sai ya zama wajibi ga dukkan wanda yake shugaba da yake shugabantar jama'a ya sani cewa ga addu'ar manzon Allah a kansa. Kuma manzon Allah dai ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati."
Bari ka ji kuma me Sheikh Jafar ya ƙara faɗa bayan wannan maganin shi.
A junanmu wallahi idan muka ƙyale masu mulkin mu sai sun kai mu sun baro, sai sun kashe mu a nan, kuma a lahira su samu rasa aljanna. Anan ba daɗi su tatse dukiyar ba su yi aiki ba, kuma shikenan a lahira kuma su bar mu tsakaninmu da Ubangijinmu. Mun yi ta ƙarya da zage-zage nan, mun shafa bula, mun yi bangar siyasa. Ko sallah wani bai ba dan jefa ƙuri'a, ko sallah wani bai ba dan saboda ya kai hoton wani dan siyasa sa a wani wuri, amma kuma shikenan ya je wurin Allah ran tashi ka je ka ce me? Tsakaninku da Allah nawa ne aka yi amfani da su, su aka ba su fasta ƙarfe 3 dare a ce su liƙe dukkan titunan Maiduguri, dukkan titunan Kano, dukkan titunan Abuja, dukkan titunan Sokoto da ita? Nawa ne aka yi amfani da su akan wannan? Nawa ne za a ba su fasta daga nan gurin su kai ƙauyuka inda mota ba ta zuwa, sai sun hau mashin, sai sun ƙetar kogi? Amma cikin kuwa ya taɓa kai kalmar shahada a wajen, ya samu wani bamagujin da baya kalmar shahada ya ce ce la ilaha illallah ka ci aljanna? Suna ɓata kanku lokaci, ku yi ihu, ku shafa bula a jikinku, ku yi yanke yanke, a sa ku kashe wannan, ku soki wannan, sannan kuma a sace kuɗin ku, sannan ku ba ku yi sallah ba, ku yi azumi ba, sannan ku je ku shiga wuta. Billahi allazi la ilaha illa ko ku zama wayayyu ko mutum ya ci wahala a nan mun ya je lahira ya ci dukan sa. Ba wani uzuri da aka gabatarwa Allah ran tashin kiyama. Ina faɗa muku gaskiya. Wallahi tallahi wannan shi ke jawo mana fushin Allah, kuma shi ke cire albarka a cikin dukkan harkokinmu, shi ke cire albarka a cikin dukkan rayuwarmu. Ba mu makara ba idan mun gane kuskuren mu mun tuba zuwa ga Allah, amma za mu makara idan har muka ɗauka cewa irin wannan wa'azin ƙauyanci ne, gidadanci ne. To wannan ita ce hakikanin makara. Ya Ubangiji ka ba mu ikon tuba. Ya Ubangiji ka yafe mana kurakuran mu. Ya Ubangiji ka samu fi ƙarfin zukatan mu, mu fi ƙarfin matan mu da ƴaƴan mu da kannan mu da yayyen mu. Sadaka. Domin abin da ya shafi wutar lantarki ko ruwan famfo ba wani abu ba ne ba da wani mutum ke da haƙƙin ya yafe shi kaɗai. Dukiya ce ta ƙasa ta dukkanin jama'a gaba ɗayansu. Baka da damar da zaka iya tuntuɓar al'ummar ƙasa cewa sun yafe dukkan bil ɗin da ake bin shi na wuta ko na ruwa. Saboda haka a nan gurin wajibi ne 'yan uwa musulmi su biya mashi, don saboda ya kasance an barrantar da kansa daga tambayarsa wannan bashin a ranar tashin kiyama. Mai tambaya ta biyu yana cewa akwai waɗanda suke da aƙidar cewa a juma'a ta ƙarshe cikin Ramadana tana da wata falala ta musamman, kuma a sakamakon haka har akan yi waɗansu salloli na nafila cikin jam'i, wani lokaci a yi su da rana kamar lokacin azahar ko la'asar, wani lokacin kuma a yi su da daddare kamar lokacin magariba ko isha'i. Shin wannan ya halatta? A wannan baya da matsayi cikin addini, bid'a ce. Na farko ta juma'a ta ƙarshe a cikin watan Ramadan ba ta da bambanci da sauran ranakun juma'a na cikin wata, ko na farko ko na tsakiya. Babu wani dalili a shari'ance, aya ta Alƙur'ani ko hadisi ingantacce, da ya nuna fifikon juma'ar ƙarshe a kan sauran ranakun juma'a da ke cikin watan Ramadan. Duk wannan shaci faɗi ne na malamai. Sannan keɓantarta da waɗansu nafulfili da ake yi cikin jam'i, shi ma kuma wannan bid'a ne, baya da asali cikin addini. Abinda ko dama ake kira da suna bid'a, a yi abu da nufin neman kusancin Ubangiji kuma ya zanto baya da asali a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu ko kuma ayyukansa. Ba a taɓa yin ba abin a lokacinsa, shi bai yi ba, bai kuma yi umarni da a yi.
Ku nemi tashar Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe.
Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.